محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Littafin darasinmu na littafin Kitabul Manhaj Muslim, wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana musulunci, harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida da mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna fata malamin Allah saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Muna cikin Kitabul Ibadat ne ko? Shine magana akan sau. Mun yi magana cewa ran nan mun san waye azumi, misali an san wane ne azumi, ko an ce azumi an san me ake nufi. Shine kamewa daga cin abin da ake ci ko abin da ake sha, amma da niyyar ibada ake yi. Ba kawai misali mutum ya sha na ƙi cin kaza ba ne yau, ban so in ci kaza. A wannan sai ka yi niyyar cewa ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, amma kana nufin ibada kake yi, bi ma'ana azumin da Allah ya sanya ka ne kake aikatawa. An gane? To yau sai me ake kyama? Shine ma yukrahu, ko abin da ake kyama mina sawm, daga cikin azumi. Muna ce wannan azumin ana yin shi amma dai akwai karhanci. Domin kyama a musulunci shine kamar karhanci misali. Shine na farko, abun kyama ne siyamu yawmu arafata liman waqafa biha linahyihi sallallahu alaihi wasallam, azumin da ake ranar Arfa ga wanda shi ma yana aikin hajji. An gane? Shine liman waqafa laha, wanda ya tsaya yana Arfa kuma yana azumi. Wannan abun kyama ne, domin kullum akwai tanadi da musulunci ke ka kalli kanka misali me ya gaba. Wannan yanayin gurin an riga an saba da matsatsin zafi sosai, koyaushe ana fama da shi. Ka ce misali saboda kana son kai wata ibada, kana son kai wani aiki, ka roki Allah da wani abu ya ansa, bari ma ka zo aikin hajjin tsayuwa Arfa ma da azumi za ka yi ta. Da wannan ba wanda ya sanya sa kanka da kanka. Naka nan makaruhi ne ga wanda ke aikin hajji. Shine an yawmi ko in yawmi arafata liman bi Arfa, ga wanda ke wannan filin na Arfa din yana aikin haji. Sai na biyu, siyamu yawmul juma'a munfaridan ya qauli, shi ma dan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna yawmul juma'a eidukum fala tasumuhu illa an tasumu qablahu aw ba'dahu. Sai azumin ranar juma'a, ka ce misali kai kuma duk juma'a za ka yi azumi, shi ma nan abun kyama ne, makaruhi ne. Sai dai fa in ka sa kanka misali za ka yi shi ne Alhamis juma'a ko kuma juma'a Asabar. An gane? Kenan baka keɓe juma'an kawai ka bata wani lokaci misali wani abu na na daban ba. To shi wannan an cire makarancin babu karanci, amma kace kawai juma'a za ka zo kuma duk juma'a ma zan zo masallaci da wuri, wannan alhamdulillah ana son wannan. Kace amma kuma duk juma'a ma zan riƙa sallar juma'a da azumi a bakina, to wannan kuma abun kyama ne, makaruhi ne, ba ni dora maka wannan. Sai na uku, siyamu yawm sabt munfaridan, sai kuma azumin ran Asabar shi ma shi kadai kawai misali. Shi ma da kauli dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tasumu yawm sabt illa fi ma ko illa fi ma turida alaikum. Kakwai azumin ranan Asabar, a ce kawai ai duk Asabar kai kana azumi ne, a kakwai wannan. Sai dai fa abin da shi misali an faranta muku ne, bi mana Ramadan ne, ko kuma kafara kake yi na wani abu da kai misali, ko kana ramuwar wani abu, to wannan kuma daban ne, ba shine kai musamman dan yinin ba. Kana yin azumin ne ya zo ya bi ta kan wannan yinin ya zo ya wuce. An gane? Amma kawai ka ranar Asabar kullum za ka yi azumi, wannan shi wannan an nan makaruhi ne. Walam yajid ahadukum ko ay ilha, in a ce misali bi illa ilha, ko da a ce misali babu abun karyawa, a ce misali to annan tashi ma ba abun zan ci, kuma babu alaman shi, babu wani hanya, ba wanda ya kaza kaza. To wannan ko da dan iccen zaka samu hidan ilha, misali kamar iccen aswaki shine na inabin, ko shi ka samu kawai au udu shajaratin, ko dan misali iccen nan ka balla kawai ka ci, misali ka karya shi, fal yamdukhu, to ya samu ya tauna shi ya haɗiye ruwa, ya tabbatar kawai ba azumin yake yi ba. An gane? Tunda ya tauna ya haɗiye, kenan nan gaba in dama ta samu abinci zai ci abincinsa. An gane? Karanci dai ya karya ƙarin cewar ba Asabar ɗin nan azumi nake yi ba, a kawai na samu abin da na ci, sai dai kawai shi kaɗai ya sare mini kuma shi na ci. To sai ce tambihin ko da aka ce makaruhi ne, bi ma'ana me ake nufi babin karahiya ɗin nan? Wasu akwai karahiya tanzihiya kuma karahiya tahrimiyya. Na tsallake na huɗu ko? Da saumu akir Sha'ban ya qauli, sai kuma ba mun ce watan Sha'ban to ƙarshen shi ba ana sa ran samun ganin wata kenan ba, to kace kuma a kawai ai bari ma in fara tun yanzu kawai.
Irin masu yin tarban nan, akwai wasu yana son ya tarbe, ya practice, ya saba kamar mana yanzu shi ya jikin shi ya hore misali. To a ce yau ƙarshen watan Sha'aban ne kace kuma ka ɗauki azumi, ya shi ma wannan abun kyama ne. Da qaulihi, dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan tasafa ash-sha'ban, in watan Sha'aban ya kai rabi ma, rabi tasafa bi ma'ana an samu 15 na farko sun wuce, 15 ƙarshe suna zuwa, kace to nan zan so mu azumi kawai, ka a baka wani ma'ana, to ka kai azumi, manzo Allah ce makaruhi za ka yi. An gane? Yace fala ta sumu, ka kai azumi a wannan lokacin 15 ga watan Sha'aban na ƙarshen, ba azumi a cikin su. Wannan fa sai dai kawai ga wanda misali yana yin Alhamis din shi ne, Alhamis, Litinin ɗinsa, waye ka, to wannan duk bai dame shi ba, zai iya yin abinsa. An gane? To ya ce tambihun ko alkarahatu fi siyam hadhihi al-ayyam karahatun tanzihiyya, da muke cewa ka ayi nan, ka ayi, ka ayi wannan kawai ababun abun kyama ne, bi ma'ana kamar kawai dan gudun dan sa abu ne, kar ka zo ka gitta abin da wani ma zai zarge ka cewa na farko duk Asabar azumi yake, me yasa yake azumin Asabar misali, me yasa ya bai Alhamis, Litinin da aka saba ana yi ba, kawai sai ɗaukan makansa wai Asabar zai rinka yi, ko kuma kawai duk Juma'a ma ai da azumi yake zuwa masallacin Juma'a, me yasa ɗaukan makansa wannan abun, wai sanya shi? An gane? Haka nan misali abun kyama an ce tanzihiyan, ba wai in kayi babu ba, kai dai kayi azumin amma kuma kayi abun kyama. An gane? Yace wa ma yali karahatuhu karahatu tahrim, ko abin da ke zuwa nan gaba ga mu kanta gashi a gaba, bi ma'ana wannan na bani muka magana kan sunan su ne abun kyama din, amma wanda za mu faɗi yanzu nan a nan gaba su wannan kam karahiya ne taharimi, bi ma'ana haramun ne ma kai wannan azumin da za mu sanya magana kan shi yanzu. Yace wa huwa na farkon wal wisal, shine azumin wisal. Menene wisal? Shine mutum ya zo ɗauki azumi kai misali ta yana azumi ne, ko kuma a ce misali zuwa da kwana 2, kwana 3, kwana 4, shi kawai bai shan ruwa, bai sahur, kawai yana wucewa ne, irin tazarce ɗin nan da ake cewa. Ya ɗauki azumi da alfijir, lokacin shan ruwa ya yi, ya ƙi shan ruwa, ya wuce abinci, ya sake wucewa wurin sahur, ya sake wucewa, haka dai haka dai, kawai yana jona kwanuka wa har sai ya ga inda zai iya. To wannan ba ni sanya shi a wannan azumi, wannan haramun ne ka yi shi kawai, domin kana gitta kanka a babin halaka ne, kuma yana iya faruwa a hanya. An gane? Yace wa huwa muwasalatu sawmu yawmaini fa aksar bila iftarin. Me yake ce mishi wusal? Shine sadar da hancin azumi guda biyu misali a jere, ko sama da biyu a jere haka nan, wai bai yin buɗe baki, kawai sai dai ya wuce, sai dai ya wuce, sai dai ya wuce. Ba a yi wannan, haramun ne, da ƙauli, dan maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallama, la tuwasilu, kakku da ku rinka yin misal na wannan ibada ta azumin kushewa. Wa qawli da ke cewa kuma iyyakum wal sa'ina mu kashe da ku sake yin misal. Wani hana cewa to akai kana ya manzo Allah ce ta an ba kaman ku nake ba. An gane? Sallallahu alaihi wasallama. Sai na biyu wanda yake haramun ne shine saumu yawmu shakkin, ana za a ga wata ko ba za a gani ba, ranan ƙarshen Sha'aban ɗin kenan, ko za a gan shi yau a duba, a kan zan mata shi da azumi na kawai misali, shine ranar shakka. To shi ma wannan haramun ne, ba makaruhi ba ne ba, haramun ne, haramun tahrimiyya. Wa huwa yawmu sulko as-salasina min Sha'ban, shine ran 30 ga watan Sha'ban, ana ganin za a tabba za a ga wata misali. Man sama yawmu shakkin, da manzala ko kamar mun magana manzala yake cewa man sama yawmu shakkin, duk wanda ya azumin ranar shakka, faqad asa Abul Qasim, ya sabawa baban Qasim shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai na uku sawmu dahar, shine azumin titir, misali kullum kawai shi azumi yake kullum. Akwai irin wannan mutanen aka samu kullum azumi suke, kullum azumi suke, ba wanda ya sanya su wannan azumi, kullum shi azumi kawai zai yi, kuma za ka gansu kullum cikin wahala din, domin duk wanda ya saba ma shari'a sai ya wahala, ba ƙoƙari ba ne ba. Ko ya ce huwa as-sawmu sun ko sawmu sana kulliha bila iftarin fiha, shine kawai mutum misali sai shekara guda gaba ɗaya ya sanya ko shi kullum azumi, kullum azumi, kullum azumi, duk shekarunsa kullum azumi yake yi. Wannan haramun ne. Da qaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la sawma man sa la sama man sama da abada ko man saba dahara, ya ce babu azumi ga wanda ya azumi na har abada, ko ya azumi rayuwarsa, dama bai azumin ba, ko yana yi ma misali kawai bari ba azumin yake yi ba. Dan misali ai mun magana akan cikin hikima azumi ko shine ka ci abincinka sauran kwanukan nan guda 11, sannan kuma ka yi abin da za ka yi aka sanya ka wannan watan guda ɗaya na Ramadan ka azumce shi. Me yake koya maka? Mun magana akan shi a baya.
Za ka gane, oh, ashe fa gaskiya lokacin nan bari mutum ya rinka taimaka mutane, ashe wanda ake wuni nan bai ci ba dan bai da shi, ashe ba ƙaramin wahala yake fama da shi ba. Ni yanzu kawai gashi wata ɗaya an sa ni, amma ina ta fama da wahala. An gane? To in ka zo kana yi kullum kullum, ai ka rasa wannan hikimar, wannan ji a jikin kuma ka rasa shi. Sannan kuma kana yin abin da shi yana kona maka sauran mai kitsan da ke cikin jikinka misali. Yanzu duk maka ka kanjami, ka lalace, ka lalace, domin kullum azumin kake yi, kamar shi ma cutarwa ne. Na kawai la sama man sama abadu ko man saba dahara. Yace sai na ko shine an ce na kan ce li qawli ko la sama man sama abad, bai azumi ba wanda ya azumin ha abada, bi ma'ana kullum azumi yake yi. Wa qawli ko man sama abada wala sama wala afqar, wanda ya azumin har abada, misali kullum azumi yake nan, kawai shi ya wahala kansa ne, bai azumin ba, bai ci abinci ba. An gane? To sai na huɗu, wace wannan shi ma haramun ne, saumul mar'ati bila idni zawjiha wa huwa hadirun. Azumi na nafila ba farilla ba ga matan da mijinta na gida, misali yana yiwa ya buƙace ta, ta ce a na tashi da azumi, na tashi da azumi, irin matan da masu ƙoƙarin nan. To wannan ƙoƙarin da kike a wannan karan, inda mijinki na gida akwai yiwuwa ya nemi biyan buƙatar sa, sai kina azumi, wannan haramun ne. Dan kange mishi mutunci a wannan ɓangaren ya fi ka zo kina wannan azumi. Na misali zaman da ke a gidan ba zaman da ke gidan ba, dan kange mutunci. Wannan matan in ta wannan azumin ta yi haramun. Yace wa huwa hadrin, ya ce mijin na nan misali yana gida, in a ce yayi tafiya ne kuma kila kina dan sha'awan tana da ƙarfi, sai ki rinka yin azumin ki, kin zama kamar tuzuru wanda bai da mata, shi ma rinka yin azumin sa. An gane? Amma yana gida kina nan kice kawai zaki azumi, misali ai yau Alhamis ne, yau Litinin kaza kaza, ta a ba haka ba ne. In dai kin san baki nemi izinin shi ba, to kawai kada ki yi. In ko zaki yi, kice to ina fi son in yi azumi yau, babu wani abu in yi azumi na, a ce yi azumi ki, ba shikenan ba. Manzo Allah yake cewa ko liqauli, dan maganar manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tasumul mar'atu yawm wahidan, ka a samu mace na azumin nafila na wani ne ko da ɗaya ne tal, wa zawjuha shahidun, alhali mijinta yana gari, illa bi idin, sai da in ta nemi izinin sa. Yace wannan kam illa Ramadan, sai fa watan Ramadan, dama wannan ai ibada take yi, shi ma ba zai hana, ba zai gitta wannan gefen ba, dan ya san ba haƙƙin sa ba ne ba, wannan wajibi take saukewa. To sannan sai har biji mu ko samul Muharram, wa huwa sawmul ko al abun Muharram, bi ma'ana wannan shi wannan haramun wala haramta, wa huwa sawmul ayyam taliya, shi ma wannan an haramta yin azumi a wannan kwanuka. Na farko shine sawmu yawmul eid fitri kana aw adha, ranar da ake yin sallah, sallah karama ko kuma sallah babba, ya ce kawai shi yana azumi ne, to wannan kuma haramun ne, an haramta maka yin wannan azumi. Da qawli Umar, dan magana Umar radiyallahu anhu da yake cewa hadani yawmani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko an saumihima, wa'annan yinin guda biyun nan ga sanan, ranan idin afati salatul fitr da kuma salatul adha, ya ce manzo Allah ya hana yin azumi a cikin su. Shine yawmul fitr kum, ran da kuka cin abinci bayan kun gama azumi ranan sallah kenan, min sawmikum, wa yawmul lazi ta'kuluna fihi min nusukikum, da kuma ran da ake yanzu kowa ya zo yayi layya ana cin nama, ka zo kayan ka katar rago ka ba da zakka, kuma kai kana azumi baka ci naman ba, ce wannan haramun ne, manzo Allah ya haramta irin wannan azumi din. An gane? Wannan fa ana magana duk wanda yake ba misali in kana kun san akwai yiwuwar mai kafara yana cikin kafara kawai kuma Ramadan ya zo ya gitta, ba sai jona Ramadan din shi ba, to kuma yana gamawa ba za a shi ranar Arfa ba zai wannan azumin ba, ko da kafara yake yi, sai dai wasu gari sai jona abin shi. An gane? To sai na biyu, a yawma tashrika salasa, ran da ake wannan yanyanan naman da ake misali ga wanda ke zaman aikin haji, da muke cewa wanda ke wurin Arfa makaruhi ne ko? To yanzu kuma an zo an gama an dawo aikin hajji, an zo an yanka hadaya ko wani abin da ya ga dama cikin kwanukan nan uku, kai kuma ka ce kana kai kana yin azumi ne, za ka yi azumin wannan kwanukan nan guda uku, shi ma shi haramun ne. Is arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah ya aika sa'ihan, wani mai zagayawa, sa'i bi ma'ana kamar a ce mai yekuwa, yana zagayawa, yasihu, yana magana, yana gaya mutane filmina a cikin zaman tantin zan da ake nan da ake wannan kwana uku da ake zaman nan. Yace Allah ta sumu hadil ayyam, kan wanda ya azumin wa'annan kwanukan nan, kuna nan gurin kuna aikin haji, to kada wanda ya azumin wa'annan kwanukan. An gane? Fa innaha ayyamu akalin wa shurbin, Wa bi'alin. Wannan kwanukan ga sunan na wannan yinin da aka yi ɗin nan. Kun san akwai da ma tahlil da mutum ya je ya yi dawafinsa na ifada ya dawo, kun san ai ya sauke abubuwa. Wayannan kwanukan na zai komai na iya abunsa a wannan lokacin an gama aikin hajji misali. Wannan kwanuka ake cin, ana cin abinci ne ayyamin akalin wa shirbin, da kuma shan abin da ake sha, wa bi'alin, da kuma mutum na da buƙatar biyan buƙata zai biya buƙatar da iyalansa. Ga shi na sa muku bayani mai sa nan kun zaka mi kwanan. Rawahu Ahmad ko wa Daraqutni. Wa fi lafzin wa dhikrillah, da kuma tunawa da Allah. An gane? Sai kwana sai na uku ko ayyamul haid wal nifas. Sai kuma kwanan da mata, misali mata tana haila ko kuma ta haihu. Haila shine haid, nifas kuma shine jinin biki da ake cewa, bi ma'ana ta haihu yanzu jinin yana zuba, bata gama, bata ga tsarkinta ba misali. To wannan kwanukan ba ta yin azumi. Izil ijma'u ala fasadi sawmul ha'id, domin ijma'an na malamai ya tabbatar da mai haila ba ta azumi. Wa nufasa, haka nan mata masu jinin biki su ma ba sa yin azumi. Da qaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, alaysat idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Sannan ake kafa hujja cewar ai mata ba kamar, misali mace ba kamar namiji ba ne ba, ko da ta kowane gefe, ta ɓangaren auratayya, arjalu qawwamun 'alal nisa bima faddala Allahu bi, ba sadaka ka zo ka biya ba, wannan kuma ba a hana ba. Sannan sai ko shine idza hadat lam tusalli, shin ashe mace gashi nan ba gani ba, saboda ai bata kai ko ina, misali bata kai matsayin namiji ba. Dan shi namiji in dai ba rashin lafiya extreme na cewar bai iya komai ba, hankalin shi ya gushe, ai an ba wannan misali an ba shi dama ya azumin sa. Domin ko da tsoho ce aka yi wa anta sumu khairul lakum, ko tsohon ne misali ko mara lafiyan ne, in dai zai daddage abin sa kawai, wa anta sumu aka ce khairul lakum, ku yi azumin ya fi muku alheri. Amma an ba ku dama, ba ku lafiya, zaka wahala, ko tsoho ne zai wahala, an ce to shi nan a rinka cewa a ba da, kai kuma ka warke karama abunka mara lafiya. An gane? To su mata suna yin hala ba sa abin ba, kuma abin su ba sa yin azumi. Yace fa zalika min nuqsan dina, cewar ai ba ta azumin na muna idan tana haila ko tana yin jinin biki, ai na cikin ashe misali ai ta ita ma ta san cewa ta tauye, ba ta kai ko ina ba, yana cikin nuqsan na matsayin mata. To sai salmul marid allazi yakhsha ala nafsi halaka, shi ma wanda yake mutum mara lafiya yana tsoron in ni azumin nan anya haramun nake wannan azumi. Li qawlihi ta'ala, domin inda Allah da kansa yake cewa subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya ce wala taqatu wala tulqu anfusakum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ya jama'a, ibadan nan muku ce ko misali Allah ke cewa muku ce ku abin da za ku yi, kenan kawai ku yi abin da ku yi iyawa, kar ku yadda ku matsa ku kashe kanku da kanku, shi Allah tausayin ku yake ji. An gane? Ba shine yuridullahu bikum al-yusra ba wala yuridu bikum al-usra, ta kowane gefe Allah sauƙi yake nema mana. To sannan sai al-madda rabi'a ko fi wujubi sawm Ramadan wa bayan fadlihi. Wannan kam wajibi kenan, yanzu mun gama waye ba a so a yi, wa ake so a yi, waye ma aka ce haramun ne aikata cikin azumi. Yanzu sai wannan na farilla wanda kuma lallai ne wajibi ne kowa sai ya yi shi, amma banda waɗanda aka togace a cikinsu, shine madda na huɗu. Yace wujubu sawm Ramadan, wajibcin ayi azumin Ramadan akan kowane musulmi, shine siyamu shahr Ramadana wajiban bil kitabi was sunna wa ijma'il umma. Maganan azumin farilla, azumin Ramadan ɗin nan wajibi ne, wannan littafin Allah haka ya faɗa, sunnan manzon Allah haka da manzon ya tabbatar, bi ma'ana haka manzon Allah ya ce ayi. Sannan shine ijma'in kowa, kuma kowanne musulmi na ƙwarya da ya ba shakka azumin Ramadan farilla ne, wajibi ne akan shi. Hasali ma yana cikin ginshiƙen da ke ɗauke da musulunci. Faqala ta'ala, na farkon fara ya ce littafin Allah da ce shi akwai ijma ga kitabin na Allah, ko bi ma'ana sunna da littafin Allah da sunna da ijma. To ga magana Allah na farkon yake cewa, Allah ne yake cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wannan watan da aka saukar da alqur'ani a cikin shi mai suna Ramadan ɗin nan, ko hudan linnas, shari'a ne don amfanin mutane. Lamun bi ma'ana lamma wannan na process ne don amfanin mutane, hudan linnas wa bayyinatin min al-huda, sannan kuma abu ne a fili cewa shari'a din ne, domin za ka gane Allah ya sa ka ne kai kana yin ibada, sannan kuma ga abin da ke samu sakamakon ibadan nan, kenan bayyinatin ne min al-huda wal furqan, sannan kuma shine raba gaddama.
Mai son bin Allah, Qur'ani zai bi, yayi abin da Allah ya ce ta hannun manzon Allah da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko ke son ya kangare ma Allah, kawai shi kenan sai ya kangare ya ƙi bin Qur'ani. Kenan Qur'ani ya zama fariq tsakanin nan gurin da nan gurin. Haka nan wal furqan. Da haka nan ko musulmi masu imani da suka yarda, wa man shahida minkum shahara falyasum, duk wanda ya halarci zuwan wannan watan, bi ma'ana watan ya kama kana nan a matsayinka na inda kake ɗin nan, yanda kake a matsayinka na musulmi, to falyasum, lalle ya azumci wannan wata. Watan gaba ɗaya zaka azumta, falyasum aka ce, shi Ramadan ɗin gaba ke ɗaya. An gane? Sannan sai magana suna cewa qaular rasul, da kuma maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallama, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci nan akan shika-shikai, ginshiƙai guda biyar. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaida rabba abin bauta da gaskiya sai Allah. Bi ma'ana me nake yi ɗin nan, abin da nake yin nan Allah ne ce in yi, in Allah ne ce in yi kenan shi nake bauta mawa. Wa anna Muhammad rasulullah, sannan kuma Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wa iqami salat, sannan kuma ka tsayar da sallar da manzon Allah ya koya maka. Wa ita zakka, sannan kuma ka ba da zakka arzikin da Allah ya baka. Wa hajjil bait, sannan kuma ka kai ziyara ɗakin can na Ka'aba. Wa sawm Ramadan, sannan kuma sai azumin watan Ramadan. Wannan su ne shinkai ginshiƙai guda biyar da aka ɗora addinin musulunci a kansu. Wa qawlihi, da kuma wannan manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ural islam wa qawaidu din salasatun, wato igwan da suka hada musulunci, irin daurin nan na tamkila, tamkila ake cewa kuma daurin suka daure misali haka nan aka zaga aka daure tam. Wa qawaid ko na wa qawaid din, da kuma ka'ida, bi ma'ana ginshiki da kuma sa doka, domin me mutum zai yi a fili a gane mutumin nan musulmi ne. An gane? Ya shiga suna an ɗaura su akan abubuwa guda uku ne. Alaihin na ussisal islam, akan su ne aka harsashin ginin musulunci. Man taraka wahidan minhunna, duk wanda ya kuskura ya bar ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan nan guda uku, fa huwa biha kafirin, yana cinya bi ma'ana ya kafirce, ba zai yi ba, ba azumi ba ne shi, ba zai yi ba misali, ya zama halalud dam, mutumin na jininsa ya halitta. In dai ka ce ba za ka yi ɗayan guda ukun nan ba, to kawai a musulunci jininka ya halatta. Me wannan abubuwan guda ukun nan? Yace a shine shahadatu Allah ilaha illallah, ka ce ka yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. In ka ce a kawai za a yi ma Allah ma, amma kuma ai wani ma ya kamata a mishi wani abu, to shi kenan kawai ka kafirta. Ba wanda ake haɗawa da Allah akan wani abu. Shi Allah laysa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir. Allah daban, wani abu kuma daban wanda ba Allah ba. Wa salatul maktuba, sai kuma sallolin nan da sunan da muke aka muke abin nan guda biyar, shine salloli na wajibi. Asubahin ka ne, azhar ɗinka ne, la'asar ne, magariba, isha'in ka. To wa'annan sallolin guda biyar ɗin nan wajibin ka ne a samu kana yin su. Duk wanda ya bar su haka nan kawai dan yana jihadi akan cewa bai yarda da su ba, to kawai mutumin nan kafiri ne, jininsa ya halatta, ba abin da za a saurara mishi. Sai na ukun shine wasu Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Mutum ya ce ka shi ba dole ba ne, wa ma shi a Ramadan kaza kaza, to kawai na jaya da nassin Alqur'ani na nassi sarihi da ya magana akan menene azumin watan Ramadan. An gane? To Allah ya tsare mana imanin mu kam, Allah ya ba mu ikon yin abin da muke iyawa. To da aka ce mai azumin Ramadan kuma farilla ne, Allah ya farlanta mana. Menene matsayin abun nan? Yace fadlu Ramadan, irin daraja da kima da bambancin da Ramadan yake da shi akan sauran abubuwa na ibada. Yace ya Ramadan fada'ilun azima, magana Ramadan kamar yana da wayansu irin halaye na darajoji manyan-manya masu girma, wa mazaya adida, da kuma abin da ya bambanta shi da sauran abubuwa masu yawa. Miza shine tsakanin wannan da wannan akwai bambanci, shine mazaya adida. Wannan ana samun shi lam takun li ghairihi min ash-shuhur, ba a samun irin wa'annan abubuwan da shi Ramadan yake da su a cikin sauran watannin sana shekaru da ake da su. Wal ahadithu taliya tusbitu zalika, za mu kawo hadisai nan gaba ga samu karanta insha Allah, zai tabbatar maka da abin da muka faɗa cewa eh, ba shakka Ramadan na bambanta da sauran watanni gabaki ɗaya, akwai abin da ya bambanta da sauran watanni. Wato aqiduhu, kuma tana ƙara gaya ma tabbacin tabbas ba shakka haka abun yake, shine ta'qid to aqiduhu. Na farko shine qauluhu, maganar manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, salawatul khams, salloli guda biyar, wal juma'a ila juma'a, da kuma juma'a zuwa juma'a. Yanzu misali salloli guda biyar, me ya tsakanin sannan? Ba misali mun yi asubahi ba, muka ɗauki dogon lokaci muna harkokin mu, Sannan azhar ta zo ko? To tsakanin asubahin can da wannan azhar din, sannan kuma muka zo muka yi azhar, muna jiran la'asar, tsakanin la'asar din can da wannan ko la'asar din, sannan kuma muka yi la'asar, muna jiran magariba, tsakanin la'asar ɗin nan da wannan magariban nan, yanzu mun yi magariba, za mu jira sallar isha'i, tsakanin wannan magariban da wancan isha, wannan isha'in nan. Sannan wa juma'a ila juma'a, da kuma juma'a zuwa juma'a, kwanakan gaba ɗaya kenan, misali kwana 7 ko? Wa Ramadan ila Ramadan, da kuma Ramadan zuwa Ramadan, dukkan su tsakanin nan, tsakankanin nan ayyuka suke maka. Yace mukaffiratul lima bainahunna, duk suna kankare maka abin da kai a tsakanin su ne. Ka tashi kai sallar asubahi, kai sa'a ma cikin jam'i, ka je masallaci aka da kai, to shi kenan kawai kana cikin zimma na Allah, wanda Allah zai sa ido akan shi a ranar. Abin da kake nema za ka samu, sannan kuma abin ke tsaro za a kare ka akan shi. An gane? So sannan kuma ka taso ka zo wurin azhar, to tsakanin asuba din zuwa azhar kila akwai abubuwan da kai, to kuma kana yin azhar shi kuma sai a kankare wancan tsakanin hakan. Shi ma juma'a tana zuwa, ka zo wannan juma'a din, juma'a ta mai zuwa ita ma ta zo, bayan an yayyanke maka wa'ancan, an wanke kan nan misali, ba kamar ka zo dare kenan ba, wala Allah kuma akwai ko a hanyar juma'an ma zuwa juma'an kayi wani abu, to dan ma tsakanin wannan juma'an da wancan juma'a su ma mukaffira ta ne. Sannan kuma shekara gaba ɗayanta, Ramadan zuwa Ramadan, muna tafiya, juma'a salloli suna kankarewa, juma'a na kankarewa, sannan shekara ta zo ta ƙare. To a tsakanin wannan kuma in akwai wani abun da ya rage wanda kuma ya shigo tsakaninka da wani abu wanda yake ɗan in between, kuma in ba kankare ma shi ma matsala ne, to shi ma wannan kuma Ramadan zuwa Ramadan shi ma mukaffira ne, da zai kankare maka laifukanka wanda mutum ke aikatawa. Wannan laifukan muna maganar laifuka tsakanin bawa da Allah, ba laifuka da ke da alaƙa da haƙƙi ba, haƙƙoƙin mutane. Haƙƙin mutum tsakanin ƙarshe kawai ka ce halatta ma ko ka biya shi abin shi. Ba irin misali wannan musifar da muke yanzu muna cikin shi, tashin hankalin nan ba, na maganar kisan kai, amma ɗauka kawai kisan mutum ba wani abu ba ne ba. Wani abu ba sai bandit ba, kawai haka nan a titi mutum ya gani da ya kwaɗa ihu ya ce ma kaza ne, sai a kama kashe ka. Wannan musifa har ina al'umman nan. Al'umman nan mu da muke addinin mu addinin rahama da tausayi da jin kai. Dabba wannan fa kana tafiya a mota, in ka taka mage ya kake ji? Ko ka taka kadangare da motan ka fa ya kake ji? Zaka ji dai ba daɗi, ka rasa inda zaka sa kanka. Amma me ya sanya Allah ya jarbe ka da irin wannan abu, ka kashe abu mai rai? To balle mutum yana tafiya kawai ai mishi ihu akan shi kuma kama shi akan shi. Wajen Allah ya ma za mu kai mu zauna lafiya? Ya za a yi ma in dai ba mu mahaukata ba ne ba kam. Mu da muke irin wannan halayen, wannan shine halayen mu kam, kuma shi muna son mu zauna lafiya. Haka ashe dai hauka muke kam. Wallahi sai mun koma mun kalli matsayin mu tukunna. Mu annabi mu annabi rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka Allah yake ga manzansa. Mu aiko sai dan tausayi ga al'umma. Kowa na ƙarƙashin tausayi wanda Allah ya dalilin zuwa addinin musulunci ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kanshi aka ba shi sifa cewa kai Allah fa bima rahmatin min Allah, irin tausayin da Allah ya sani daga wurin Allah ya sanya linta lahum, kai ma ɗin ka zama mai saukin kai a wurin su. In ba dan sauƙin kai misali wani ma a ce ga manzon Allah wani tarbi gaban shi sai mishi kaza ne, ba aikin Allah yake ba, ka isa ne kam. Amma kana tarbar gaban shi kuma sai saurare kuma ya maka kaza kaza, wani ma fa so yake ya kashe shi kuma ya tsaya ya jawo hankalin shi har ya ga eh yanzu shi ba abun kashewa ba ne ba. Amma mu al'umma na wai kawai kullum tashi hankali. Yanzu wannan baiwa Allah, don Allah don annabi, in ƴakka ce ko ƙanwarka ne ko matarka ce, haka dai kawai ai baka labari wai ga abin da ya same ta, ya zaka ji? Yanzu yaran ta nan fa an dasa musu wani ciwo ne domin a gaban su aka yi komi, aka mai da uwarsu tarba tarba kamar wani zomo a cikin daji, tarba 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 a gaban yaran aka kashe uwarsu aka ƙone suna kallo. Ya kan yaran nan zai zama? Kai, Allah ya isa, Allah ya isa. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana imanin mu. Allah abin bai da mu ba kyau ko alama. To ba irin wannan laifin ake kanka da mutum ba, wannan ka fasa sai ka je ka gamu da Allah akan shi wallahi. Wallahi ba ruwan Allah magana wai azumi kan kare maka wannan bai taso ba. Ba abin da wani juma'a za ta yi maka akan wani. Magana kai sallah azhar ka kai ba bai taso ba. Sai kun gamu da Allah, sai an yi kasa, sai an fidda haƙƙi mai haƙƙi akan ka. Yanzu ko da su misali waɗanda shaidan misali suka mai da kansu abin hawan shaidan, a tarba a tarba suka tarba, ba su tunanin kila da matar shi ko kanwar shi ne ko kaza kaza za a yi wannan a gaban shi.
Yanzu su kan san gaba ɗayansu ba an tarkata an kai su kotu ba? Yanzu ya gidansu yake? In ran ban da rashin hankali misali, yanzu mutum ma mai hankali ma ya fito yana tafiya da matan shi da 'ya'yan ya bar su a gida, da ya yake samun abin da ya koma ya kai musu? Balle yanzu an kama shi an kulle shi, yanzu nashi iyalin halin su ce kila wani cikin su nan gidan shi ma ba wanda ya iya tunanin ya iya neman kwabo, sai ya je ya kawo sannan a ci. Shi yasa ya kullum in za ka yi abu ka hangi menene next consequence, abin da zai biyo baya, me ya sakamako na ƙarshe. Ba shi sa aka baka hankali ba. Inna hadainahu najdain ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Duk abin da za ka yi a rayuwarka ko me kawai ka ɗauke shi a matsayin ka'ida. Wannan abin yanzu ya zo ya gitta gabana, wannan fa ko me idan na yi shi me zai faru? Kilan kaza ya faru, kilan kaza ya faru, kilan sai ka gama ka kawo ka kawo, to ka gane in yin ne ya fi, sai ka gane to ko da kazan ya faru zan iya ɗaukar matsayi kaza, sannan za ka yi wannan abu. In ko ka hango kan cewa kawai in fa ne kaza kaza zai faru kuma ba zan iya daura wannan abun ba, za ka yi wannan abun ne? Ba za ka yi shi ba. Mutane kawai sun zama dabbobi, suna zaune kawai mutane dan baka da aikin yi hauka ne? Eh? Sai Allah ya sauke. Wani aka kama ni gaba ɗaya? Dukkan su aka ba, an ba da belin sakan 500,000. To Allah ya sauke. Daɗin abu ne, ka san abun ne, daɗin abu. Mu musulmi duk wanda ya gudunmawa da kalma, ba Allah ya sani ba, da kalma ko shi ya ku tarbe ya koma ya zauna abin shi, wani ya tarbe wani kuma ya bige, to wannan mai cewa ku tarbe din wallahi shi ma dan kisan kai ne a gurin Allah. Duk za a takata a gurin Allah. Ai inna rabbaka labil mirsad, za a tadda shi. Allah ya tsare mana imanin mu kawai. Shi yasa yake cewa wannan mukaffiratun ko lima bainahunna, suna kankare ma duk abin da ke tsakanin su nan na wani in between, ba can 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 misali ka taso. Amma yaushe ya ce idza tunibil kaba'ir, in an nisanci miyagun abubuwa. Bi ma'ana maganan kayi zina ko ka zagi wani ko ka cuci wani ko kayi abin nan, ka zo awo kayi toge kayi meye kayi meye, kana dilanci ka ne kayi ƙari waye ga sunan dai, wannan duk ba abin da Ramadan zai maka. Wala sai ka biya mutane kuɗin su. Na'am. A shago, cikin shago.
Wani bawan Allah ya waya mai tsada.
Eh.
Wani yaro a shi wai sai ya sa hannu zai sake.
Inna lillahi.
Sai da ni da sai ba Allah ni na fara shi sai bai fito da abu.
Ana taɓa mashi.
Sai ya yi haka sai ya yaro sai ce. Sai fara ihu da su ba Allah ai Allah. Saboda masifan zai faru za a zo kan wayan da wallahi za a ci. Da ni da su za mu ci.
Wannan gaskiya ne.
Inda mun gani kawai sai
Shikenan kawai ka bar shi ka tafi abinka. Wannan gaskiya magana kawo mai kyau ce misali ga wannan musulmi misali. Yace kuma misali yan kasuwa mu sai mun yi a hankali. To ba yan kasuwa ba, duk wani mai haƙƙi. Zan ki cewa misali kamun ka ɗauki wani abin da za ka yi, me matakin ƙarshe kake tsammanin zai faru? Sai kai wannan tunanin tukunna. Yace misali wani yau shagon shi zai sayayya. Ashe wani yaro cikin ɓarayin wannan ya biyo wayar shi mai tsada. Yanzu kawai sai samu an ɗan yi rintsi ana bani kaza bani kaza, sai yaron na ƙoƙarin ya ƙoƙarin ya sace wannan wayan. Sai an karar da mai wayan cewa ka kula da wayanka. Sai ma bai ji ba, sai dai kawai ƙashi da kansa ya ji ana samun hannu a jihu, sai riƙe hannun yaron a cikin ajihu. Kaga wannan ai cire waya daga ajihu ba hirzi ba ne ba. Kaga ai barawo ne red handed 100%. To bayan ya cire kuma zai yi hayaniya ce a'a a'a. Wannan zamanin ba a hayaniya irin wannan. Idan wani ya yi maka wani abu irin wannan, ka riga ka riƙe haƙƙinka, saka shi ya tafi abin shi. Domin kana cewa misali ɓarawon waya, yanzu ɓarawon waya kamar yana da gata ne? To da kace ɓarawon waya, ai kashe shi za a yi. To kuma unguwar gaba ɗaya ta zama sai abin ya shafe su. To hatta mu da ke da wani abu misali kai abin da ke ganin za a iya taɓa maka haƙƙinka ne, to kai ma sai ka yi hankalin ya za ka iya kauce ma jefa wani abu ya faru ya biyo maka baya.
Allah ya tsare mana gaba, Allah ya ƙara tsare mana. Na'am, sai ne ya ce wa qawlu ko wa qawlu da magana manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, duk wanda ya azumin watan Ramadan kuma yayi ne don Allah, bi ma'ana imanan, ya ki ci ya ki sha, me yake niyyar ibada yake don iman cewar Allah ya ce ayi shine ibada, wa ihtisaban, yana neman sakamakon abin nan da Allah ya ce in an yi zai ba da. To wannan mutumin gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yafe mishi abin da ya gabata ya wuce mishi na laifinsa. Bi ma'ana kamar yadda muke magana, laifinsa da ke da alaƙa tsakanin shi da Allah. Misali ya ce kada kai kaza, ko ya ɗan yi latin sallah, ko ya zo wani abu dai ga sun dai suna gita a hanya, bai shafi haƙƙin wani ba. An gane? Wa qala sannan manzo Allah sake cewa sallallahu alaihi wasallam ko wa ra'aytu rajulan min ummati yalhasu atashan kull ko ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati yalhasu atashan kullama warada hawdan muni'a minhu. Yace da yayi tafiyan Isra'i da Mi'raji, ya ga wani mutum cikin al'ummarsa yana zaga, yana fama da kishirwa, yana cin ɗanyar ƙasa. Misali kun san wannan ruwa kishirwa ta kama shi, in ya ga ƙasa laka jikakka amma babu ruwan, me zai yi? Ai sai ya ɗiba ya sa baka ya tsotse abin da ya jika wannan ƙasa sannan ya furzar ko. To irin wannan mutum yana irin wannan, yana lasa ƙasa misali haka. Da ya taso ma tafkin Alkausar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shayar da mu shi, da ya taso mai sai ga an ce a kore shi, a kore shi, bar wurin, ya bar wurin. Yana haka dai mutumin nan manzo Allah ce sai ya gansa, fa ja'a hu Ramadan ko fasaqahu wa rawahu. Kawai sai Ramadan ya zo samu wannan bawa din, ya zo ya shayar da shi ruwa kuma ya gamsar da shi, ya kosar da shi. An gane kenan irin matsayin Ramadan yake da shi da rawar da yake takawa akan wanda ya tsare shi ya yi azumin shi da kyau. An gane? Sannan sai wa qawlu inda manzo Allah ya cewa sallallahu alaihi wasallam, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, in daren farko ya zama ya zo misali na watan Ramadan, sufidatu shayatin, sai a samu kangararrun nan almarada, bi ma'ana marata shayatin, sai a samu wannan shaytan nan sai a zo a daddaure su. Mena su fi da shi ne kamar a ce a sanya su a layin chain can shaidanu nan ana mana misali shaidanu irin dangin ƴaƴan Iblis, banda shayatin insu wal jinn, su ne insan da makuna tare da su ai, ko mu tare da su ko yaushe ba. Mutumin kana shaidanin kana nan mutum kana tare da shi ko yaushe, wani shaidanin ma ɗanka ne, wani matanka ne, wani wa kuna banda ba za a ɗaure maka shi ba. Amma dai na aljanu shine maratil ko da aljin, wa'ancan kangararrun aljanan ta misali suna ɓata mutane tsakanin shi nan, ya sanya miji ya saki matarsa, ya sanya wa wani a gashi nan abubuwa da haka ya fusata ka. To wannan kawai albarkacin Ramadan sai a daddaure su. Wa ghuliqat abwabun nar, sannan sai a zo sai a sanya mu ita kanta wuta, sai a sanya mata sanction, sai a kulle ƙofofinta. Bi ma'ana irin abin da ke kullowa na kai jahannaman nan zai riƙa shiga cikin duniya ba. Falam yufta minha babun, ba a barin wata ƙofar wuta a buɗe in Ramadan ya kama daren farko ma. Wa futihat abwabul janna, sannan kuma sai a buɗe ƙofofin aljanna. Falam yughlaq minha babun, babu ƙofar da za a buɗe, rahama kawai take fitowa tana taso ma bayan Allah. Yace wa nadan munadin, sannan sai wani mai kira ya kiya, bi ma'ana kamar mai yekuwa daga wurin Allah ya yekuwa, ya ce ya babil khairi aqbil, ya kai mai neman alheri fita so ga lokaci yayi, domin Ramadan ya kama yau 1 ga wata, kana son kai kanka alheri, zaburo ga abin yi. Wa ya babi shar, ya kai mai neman sharri da makansa da kansa kenan, kuma su ne shaɗinul insu kenan wanda ba ɗaure su ba. Yace aqsir, kai din ma ka takaita abin da ya kamata kai. An gane? Misali kai kanka mai laifin ma, tunda ba za ka bari ba, to ka takaita ma kanka abin da ya kamata ka yi, abin da za ka yi, kakka yadda ka laifin da yawa. Sannan sai kuma a ran wurin walillahi utaqun minan nar, sannan kuma Allah na da wani irin yantawa da yake wa bayi daga wuta dalilin a cikin wannan watan Ramadan din. Wa zalika kullu laila, wannan fa yana faruwa cikin kowane dare ne, bi ma'ana kawai sai wanda bai miƙe ba. Ai akwai hadisin da ke magana kan cewar Allah na sakkowa sakkowa irin wanda ya dace da shi cikin kowane sulusul lailil akhir na kowane yini, yana tambayan waye yake son a gafarta mishi, ya tambaye mu gafarta mishi. Waye yake son a bashi wani abu, ya tambaye mu bashi. Wannan duk dare Allah na irin wannan, sai dai kawai kai in kai bacci baka tambaya ba, ko kuma wala Allah ka tashi ka tambaya din kuma ba a baka ba dan aje maka wannan abu, shine amfanin maganin matsalar ka a gaba. Amma in dai ka tambayi Allah zai baka. Musamman ka tashi ka dan misali kai alwala ka kai sallah raka'a biyu ka zauna ka tambayi Allah wani abu mana. Amma abin da kake saka samu abin haushi sai ka samu ba ma wai magana fa ka tashi kai sallah dan raka'a biyun nan ba, Sallar asbahin da aka ce maka in ka zo ma kana cikin kariya ta Allah, sai ka samu ba wai kowa zai taso ba. Wanda ya ƙoƙari ma wani za ka samu ana gam ana sallamewa, shi kuma sauran raka ɗaya shi ma zai jona ya bigi bodi a jera tare da shi. Wani kuma sai kawai sai an ce assalamu alaikum suna ta bullowa, suna bullowa nan nan, wai ya zo sallah. Wani kuma suna nan shi mai ƙoƙari ne, sai ya zo kuma masallacin ya kasa tashi raka'a bin da ake so misali yayi ma cikin dare roki Allah wani abu bai yi ba. Raka'a fajr da ake cewa kamun an kira sallah ya tashi wannan raka'a fajr khair min dunya wa ma fiha ɗin nan, shi ma bai yi ba. Amma sai zo kuma da an gama sallah sai miƙe shi mai ƙoƙari zai rage wannan raka'a fajr. Ina wani ƙoƙarin ka? Duk daren da ya wuce ka kasa tashi baka sallan ba, sai an zo an gama sallah kuma ka miƙe cikin ne kai kana son zaka yi nafila. Wato mutum ne, Allah rahimu ne. Inna rahmatullahi wasi'a. Allah ya tausaya mana. Na'am, ina ne? Shi amma da kan sako? Ina ne kuma? Okay. Shine alaihi mad ko? Ina ko da kana jiya ne? Ina zuwa. Almadda kamisa. A lokacin ne, a kamar littafin na ko ya juya ne nake tsammani. Ina cikin almadda khamisa ko? Shine al-ultimat wa huwa shine ko? Na'am. Nana ga madda na farko ina yake? Mun shi misali gashi ni farar da Ramadan shi muke yi. Yace limran da fada'il ko? To na shigo shafin na barin gani ko na can ko muna da matsala ne da wani tafin nawa. Akwai almadda khamisa na gani. Kaga me yaro akwai mun tsaya karatu a gurin cikin 2225. Ashe na ɗauka kamar wani abu na shi wani tsohon nan alama ne. To shine almadda khamisa fi fadl birri wal ihsani fi Ramadan. Muna da lokaci. Ba lokaci gaskiya. Lokaci ya riga ya yi, to sai mu da mun samu tsayawa daidai. Sai mu ƙara sanya lokacin tsayawan a daidai insha Allah. Muna fata abin da muka yi Allah ya taimake mu tsare shi, sannan kuma Allah ya ba mu ikon aikatawa. Kuma Allah ya tsare mu daga cin haƙƙin al'umma. Allah ya kare mu daga ɗaukar jinin al'umma. Allah ya tsare mu daga wannan sharri da ke wannan lokaci. Allah shi kare mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To Allah ya sa na sani. Ranar Asabar kaɗai ka ce shi kaɗai ka zaɓa za ka yi azumi. Ran Asabar ɗin kaɗai ce aka hana. Bai misali bai cikin kana kafara ne za ka yi azumin ka. Ramadan ne za ka yi azumin ka. Ka gane? Eh? To in ya zo ranar Arfa a ce ran azumin Arfa ne wannan kaga kana da hujja ce aka yi ayi azumin ranar Arfa. Ba sai ma in ta kama Asabar ka kai ba. Wannan kana yi don ranar Arfa ne ba don ranar Asabar ba ne ba. Na.
Misali mutum ne sai ya kwanta bacci, ya samu ya yi sai washe gari ko ƙarfe 6 na safe lokacin da ya saki ya kuma an ce ba a so mutum.
Azumin nafila kake ko farilla? Farilla ne. A to na kai ma kanka ai. Za ka sai ka ci gaba. Ka gane? Allah ya tsare. Yau nan ga wata ne? Yau 26 ko? Na'am, alaikum salam. Na'am. 20 ne na yau ga wata? Eh, na san na aikin albashi ai. Na. Ina zuwa bari in rubuta date. Na'am. Wa yake magana? To bismillah.
Sai a wurin bauta ne.
Akwai abin da ke ba bauta ba? A'a, misali akwai abin da kake ba bauta ba? Akwai abin da kake yi ba bauta ba? A shi ne ce misali rayuwar gaba ɗaya me? Misali rayuwarka gaba ɗaya menene? Yace qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati ga waye? Lillahi rabbil alamin.
Ko shefa ne za ka ɗauka cewa wannan kayi ne domin Allah ya taimaka ma iyalanka, kuma dama kayi auren dan kana iya ciyarwa, za ka samu lada. Ka gane? Yawo. Ba misali sai ka zo masallaci ka ce yanzu ni na Allah ba ne ba, kuma ka tafi kasuwa ka ce a wannan sai inda ƙarfi ya ƙare. Ba haka ake nufi ba. Shi kenan? To, misali na'am, kace mai da kai sai mai addu'a afwan. Ban ji abin da kace ba gaskiya. A shi ma ramakon misali ba ta sha Ramadan ba ne ba, ko? Ta ce kai gobe zan rama azumi na. Ai za ta yi wannan. A ta tambaye shi mana. Dan me bata yi misali dan bata yi abin nan. Ai yanzu misali an shigo wani fage ne wanda tana da haƙƙi yana da haƙƙi. Ko ba haka ba ne ba? Tunda misali ba ce mata sai dole ta rama gobe ko jibi ko gata ba. Ana son kawai dai ta yi shi da sauri a yi a gama kafin azumi kuma ya ƙara dawowa. An gane? To Allah ya sace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shafi mana kurakuran mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Wannan musiba da ke faruwa a ƙasar nan Allah ya mana maganin ta. Allah ya dawo da wannan al'umma hankalinta. Allah ya taimake mu ya yafe mana kurakuran mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وقض حاجاتنا كلها وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.